Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV. Shiri da yake kawo muku ababe wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma lafiyar jikunan. Muna roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da mana jagora domin tsarkin sunayensa. Abin da ya shafi yawan atishawa, yawan atishawa da sanyin ƙirji da tari, masu fama da waɗannan lalurori menene ya kamata su yi amfani da shi? Yawan atishawa da tari da majinar ƙirji ababe ne wanda za a haɗa, wanda za a yi amfani da su domin a samu dace cikin yardar Allah. Sunana Shu'aibu Ibrahim Akarami, mai gabatar da wannan shiri na Tilawa Online TV. Masu neman ƙarin bayani za su tuntuɓe mu ƙarfe 11 na safe har zuwa 4:30 na kowace rana. Wanda kuma suke buƙatar magani da muka haɗa su kuma za su tuntuɓe mu su yi mana text message, za mu ce su kira mu insha Allah. Allah shi datar da mu. Ababe ne wanda za a haɗa wanda suke da matuƙar muhimmanci a jikin bil'adama, wanda waɗannan ababe kowane ɗaya daga ciki yana zaman kanshi, yana ba da kariya ga garkuwar jiki da warkar da cututtuka gaba ɗaya. Su ne kamar haka. Da farko za a samu garin tafarnuwa, sai a samu garin citta. Daga bisani za a samu garin albasa, albasa in aka busar da ita aka daka ta zama gari. Waɗannan ababe su uku su za a samu. Sai a samu cokali ɗaya babba na citta, cokali ɗaya babba na tafarnuwa, cokali ɗaya babba na garin albasa. So idan aka same su cokali uku kenan sai a gauraya su. Idan aka gauraya su sai a ɗibi cokali ɗaya ƙarami, teaspoon. Cokali ɗaya ƙarami teaspoon. Sai a samu ruwa kof ɗaya babba. Sai a tafasa wannan gari. So bacin an tafasa shi sai a tace. Lokacin da aka tace shi sai a raba shi biyu, wato half cup kenan. Bacin an raba shi sai a ɗauki kashi ɗaya a samu zuma mai kyau, ƙaramin cokali sai a zuba, sai a sha da safe kafin a ci abinci. Sauran raguwan kashi na ɗaya na biyu shi kuma za a aje shi a samu flas mai kyau ko wani guri mai kyau. Da yamma sai a ɗinɗima shi daidai kamar yadda za a sha shayi. Bacin an ci abinci sai a sa zuma ƙaramin cokali sai a sha. Mutum zai yi sati 2, kwana 14 kullum yana yin wannan. Za ka ga abin da za ka fitar a cikin jikinka, in dai abin da ya shafi majinar ƙirji da tari da yawan atishawa. Muna fatar za ku gwada. Idan kuma ku gwada wannan haɗin kuka ga yayi, to ya zama wajibi a gare ku ku tunatar da wasu ko ku gaya ma wasu domin su ma su haɗa. Ka aikata aikin alkhairi ko mun ƙanƙantar shi domin baka san inda za ka ɗauke shi ba. Wannan shine abin da muka kawo muku a wannan lokaci. Muna muku fatan alkhairi. Kar a manta da subscribing, wato da sharing da comment ɗin wannan bidiyo, musamman da yaɗa shi ga 'yan uwanmu wanda suke nesa, wanda ba sa iya, ba su da halin yadda za a aika musu magani. To da Allah ku riƙa yaɗa shi kuna tura musu domin su gani. Abubuwa ne ga su nan masu sauƙi wanda za su haɗa su yi amfani da shi, su yi ma iyalinsu aiki da shi da 'ya'yansu gabaki ɗaya. Ina fatan za a yi haka. Allah ya mana albarka, ya muku albarka duk inda kuke, ya sada mu da dukkanin alkhairi. Ma'assalam.